Take rijiyar da ban san gaɓar ta ba, arzikin ma'aiki nake nufi babu wanda bai kamface shi ba.
Kamfata ake ɓuɓɓuga take rijiyar gaban san gaɓar ta ba. Arzikin ma'aiki nake nufi babu wanda bai kamface shi ba.
‘Yan uwa, da sunan Ubangiji zan kira mu sarki matabbaci, talla zan yi amma na rijiya mai gani da kyau sai ya kallaci. Ga abin da zai gyara rayuwa zuciya ta koma wahayyaci, ga abin da zai ɗauke damuwa hankali ya kewa kula fice, ga abin da zai sanya walwala har ya ɗauke kunci da firgici, ga abin da zai sa a ɗaukaka har a sami daɗi mai ruwaci, ga abin da zai sa a gyaru ‘yan an riko da shi ko kullaci, ga abin da zai sa a samu rabo ko a hau mukami ma'abbaci, ga abin da zai buɗe arziki arziki da ruhi su ribaci, ga siran wadata maɓuɓɓuga ƙoramar da ba a yi wa tsokaci, rahama fa kenan na ambaci arzikin ma'aikin mu za mu ci. Duka abin da zai sa farin ciki to ba zai wuce annabinmu ba. Kamfata ake ɓuɓɓuga take rijiyar gaban san gaɓar ta ba. Arzikin ma'aiki nake nufi babu wanda bai kamface shi ba. Ya laɗi kuna buɗe tafuka kai kake da baiwa da arziki, in ka bani su zan shigar da su gun yabon ma'aiki muwaffaƙi. Sarrafa ni Allahu kaliki in fitar da hasken musaddiki, kai ka bani rannan ka bani yau har da gobe ban san waninka ba. Ya mamallakin masu mallaka mallake ni Allah mamallaki, in zamo na Allah da annabi in fitar da zance matsarkaki, in faɗa da yardar karaziki rai da zuci na baka mallaki. Ya wadudu Allah da na faɗa ka daɗan kusanci da shugaba. Kan fata ake ɓuɓɓuga take rijiyar gaban san gaɓar ta ba. Arzikin ma'aiki nake nufi babu wanda bai kamface shi ba. Kai daɗin salati mamallaki nan ga wanda dan shi na san da kai, annabin kaɗin nan nake nufi dan da shi na gane ina da kai. Kai ka zo da shi shi ya zo da kai, kuma ka ce da shi shi ya ce da kai. Ban da shi hakika Ubangiji da ɗayan mu bai san akwai ka ba. Ƙara yin salati gare shi dai gwargwadon mukamin sa mai fita, har da wanda ka ɓoye sirrika sai da kai da shi za ku ambata. Sa sufar salatin ta gasgata duka masu haske su tabbata, shi nake nufi shi nake faɗa ban yi baitukan dan a sannu ba. Kan fata ake ɓuɓɓuga take rijiyar gaban san gaɓar ta ba. Arzikin ma'aiki nake nufi babu wanda bai kamface shi ba. Rabu sasa bai da alihi har dukan waliyai maɗaukaka, katimul wulayati shugabana da jiyali duka sassaka, har da magadarar mahaskaka shehu mai muridai matsarkaka. Shi ya zo da sirri mayalwaci kaulayi kwaranyar mujitta ba. Ba ni sirrikan nan na ambatan shugaba da ban mallake su ba, in ta faɗar ma'aiki kamar ruwa na zuba a kullum ina gaba. Ya ilahu manzan ka zanya ba dan da shi kaɗai zan ga ci gaba. Jallaba ni sirrin sanin Isa sansanin masoya na shugaba. Kamfata ake bubbuga take rijiyar gaban san gabar ta ba. Arzikin ma'aiki nake nufi, babu wanda bai kamface shi ba. Ko ina akwai banga babu ba, 'yan uwa mu dawo a hankali, mu shiru mu duba mu bincikawa ya kai akwai banda manzali. Rahama kaka kuɗin ta awwali an zuba a hasken mubajjali. Wa ya ce wajen kai ga talikai banda shugaban duka shugaba. Duka abin da bai zama ilahu ba to yana kasan mai gidanmu ne. Annabin isa ta kamar jiki mai fitar da ruhi a bayyane. Na tuna da shi shugabanmu ne, gashi shi masoyin ilahu ne. Inda shi ashe babu fargaba, lahira ba a hantare mu ba. Kamfata ake bubbuga take rijiyar gaban san gabar ta ba. Arzikin ma'aiki nake nufi, babu wanda bai kamface shi ba. Mai gani yana nan yana gani, shi ido ado ne cikin jiki. Dan wani gananan gwara-gwara bai gani diɗin bai da mallaki. To ashe idan bai da arziki sai da rahamar duka taliki. Ita ko ramar annabinmu dai shine ramar ba waninsa ba. Haka abin yake kan gani da ji har zama da tashi da waiwaye. Dan wani ga ya kasa ko guda, wayo jama'a kar mu kewaye. Dole ne mu gane a komaye rahamarsa ce duk ta mamaye. Ko fita da shakar numfashi ya ishe ka tsara wa shugaba. Kamfata ake bubbuga take rijiyar gaban san gabar ta ba. Arzikin ma'aiki nake nufi, babu wanda bai kamface shi ba. Banda shi ma'aiki cikar rabo da abinci bai taimake mu ba, kuma ruwa ba zai agaje mu ba sai idan da jankan mutunta ba. Su kishi da yunwa suna zuba, lamuninsa ne ke wuce gaba. Sai a samu koshi da walwala ga su zahiri ba a gaibu ba. Lafiyar jiki in ka bincika har da magani duk sufarsa ce. Garkuwar halitta nake nufi, annabin da sunansa ya yi fice. Ko a yanzu wallahi sai na ce shi kaɗai nake so na haddace. Ya ishe mu komai a duniya har da lahira ba waninsa ba. Kamfata ake bubbuga take rijiyar gaban san gabar ta ba. Arzikin ma'aiki nake nufi, babu wanda bai kamface shi ba. Duka abin da ba shi cikinsa wallahi hallaka ce mu ƙaurace. Shi kaɗai ake baiwa tabbaci, duk waninsa sai dai a tsorace. Mai arin gizo annabin fice, in yana rabo sai a firgice. Sai ma ya ƙara ya yi maka ya ta baka kullum kana gaba. Shekaru da dama aro-aro masu sha suna sha suna rabo, ga waɗansu har sun yi ƙoramu, wasu koguna ma suna zubo. Shi ake ta iba abin yabo, man ba'ul bushara ta sha yabo. Handama ake karuwa kake arzikin ka ban san irinsa ba. Kamfata ake bubbuga take rijiyar gaban san gabar ta ba. Arzikin ma'aiki nake nufi, babu wanda bai kamface shi ba. Mursalai su sha, biya su sha, arufai suna sha gari gari. Aljanu mutane mala'iku sha suke ta yi almuɗa hari. Mumini yana sha da kafuri ba a ware kowa muƙaddari. Kabuwa Ka gaji da kowa kana gaba. Mai yasa mutum ke sahun gaba don isar ka ne sai ya dilwara. Ɗan adam da siffar Muhammadu sai ya zarce komai da ke tsira. Arzikinka komai yake hara, annabin suwar annabin hira. La ilaha illa Ubangiji wanda bai gabato waninka ba. Kamfata ake bubbuga take rijiyar gaban san gabar ta ba. Arzikin ma'aiki nake nufi babu wanda bai kamface shi ba. Annabin gida annabin waje mai ganin gani sannu shugaba. Tun a duniya kai kake mana inda rabbu bai so a san ka ba. Kayi nan bare kuma muje gabaran da jalla bai san wanin ka ba. Kai kake da shi shi yake da kai tun halastu ba sai tana duba. Rahmatul wara mai gam da katar sirril azam mai ta goma shi arzikin ka wallahi shugaba na fahimci ba inda babu shi. Ko ina mutum zai tarar da shi haka zai taɗi ba ya rabu da shi. Wanda duk ya samu abunka ne dan ilahu bai bai waninka ba. Fata ake bubbuga take rijiyar gaban san gabar ta ba. Arzikin ma'aiki nake nufi babu wanda bai kamface shi ba. Ya isar isa mai cikar cika sahibul wula sayyidil anam. A tasarrufi mai wuyar sani markazil isharati al'imam. Ya matabbata salimul hida kashiful gurub badar tamam. Ya ubangidan masu agaji ƙa'idul wara jami'ul giyam. Ya mafi muƙami a ɗaukaka sayyidil bariya abu tamam. Ya mafi saman masu yin sama sahibul baka sahibul gidan. Luddufin ka dai ƙa'idil anam rahamar ka dai sun diɗil kiram. Kai kake da jin kai da tausayi ba muna mu ba dan halin mu ba. Inda ba a yi dole a yi da mu in ka ce a dube mu sayyadi. Dan da yin abin yin da masu yin kai ka ba su komai musannadi. San kashi muke ƙara tanadi ya ishe mu ba ma taraddidi. Ko a duniya ko a lahira ban ga mai yi mun ban da san ka ba. Kan fata ake bubbuga take rijiyar gaban san gabar ta ba. Arzikin ma'aiki nake nufi babu wanda bai kamface shi ba. Gani dai ina nan ina bara inda ko akwai nan take biɗa. Na sani a taskar Ubangiji kai ka buɗe komai ka shimfiɗa. San ka ko ina shi nake faɗa sidi bani dama na harhaɗa. Taimakawa fi zabi dalla dan ba zai bi ɗagun waninka ba. Ya maɗaukaki annabin rabo mai dubun isa sahibul huda. Ni ake kira ta ka zabiya tun da sun faɗa to ka jaddada. Ni Amina ta Rasulu ta kace gwambace jihata ina faɗa. Sha'iran ka ya sayyadinmu mai ambato ya yarjan na jaddada. Mai yabon ka ce salimul gida kai kaɗai na zaɓa nake faɗa zilmu ƙami maula ya shugaba.
Kamfata ake bubbuga take rijiyar gaban san gabar ta ba. Arzikin ma'aiki nake nufi babu wanda bai kamface shi.
Kamfata ake bubbuga take rijiyar da ban san gabar ta ba. Arzikin ma'aiki nake nufi babu wanda bai kamface shi ba.
Ta ake ɓuɓɓuga take rijiyar da ban san gaɓar ta ba.